Takari Takari kashi na 20 daidai, Zainab Idris Makawa ta rubuto. Da ido ta bi shi da kallon mamaki, tabbas akwai wani filin ɗin da Sharif ke ɓoyewa akan wannan yarinyar, amma koma dai menene za ta bincika. Ga mamakinta, Sharif na fita na fara cin abinci na kaman ba ni ce na kasa cin abinci ɗazu ba. Takari kenan, Zainab Idris Makawa kashi na 20 tare da ni na kuɗin Hamza. Ya Allah ka azurta mana dukkan al'ummar musulmai da lafiya, arziki, ilimi mai amfani duniya da lahira. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan labari mai taken Takari Takari, labarin rayuwar Fadima 'yar Takari. Aziza ce a masaukinsu da yake cikin hotel ɗin nan Alni'imati Alni'imati Ni'imati. Waya take cikin ƙasaita da nuna isa tamkar wata menene da wata ƙawarta da ta je Turkiya ne domin sayan kayan furnitures. Aiki bari kawai Hindu, duk maganin su zan yi har shi ɗin. Ai tun da na samu ya riga ya shigo hannuna to sunan shi sori, domin kuwa nan da wani lokaci sai yadda na juya shi. Ke dai ki bi a sannu Aziza, kin san cewa ba don taimakon Abu Sultan ba da babu yadda za a yi ya amince ya aure ki. Ki bi a hankali, tun da dai kin ga lokacin da kike bin shi ko kallayo baki ishe shi ba ko. Saukin ki ma fa guda, Abu Sultan ne ya shirya mana wannan plan din na cewa ke fa marainiya ce, kuma ga mijinki ya mutu, kina son miji mai mutunci wadda ke da tsoron Allah da kuma kau da kai ga abin duniya. Shewa suka ɗanyi cikin wayar ta ce mugu, wai shi nan wai ustaz. Komai wayon shi sai na ci kuɗin nan nashi baki ɗaya, sai na mallake komai nashi sannan zan bar shi a tutar babu in tashi in bar shi. Wani guntun shewa suka ƙara yi ta ce na san ki mutumiyar baki da wasa ga duk wani abin da kike so. To ƴan uwan fa ya zaki da su? Ta ce kai haba Hindu, sai ka ce kin manta da wace ce Aziza, kin manta da ni? Motsin da ta ji alamar murda ƙofar ne za a shigo ya hana ta ƙarisa zancenta da ƙawarta ta Hindu, wani lokaci za mu ƙarisa. Mai shigowa shashin nasu ne ba kowa ba ne, Sharif ne da kayan da ya siyo wadda ya taho da su. Tana kwance ita dai kan dai samar gado, daga ita sai wani ɗan tawul da ko rufe mata cinye kataranta ma bai gama ba. Yana gani ya ɗan kau da kai gefe kaɗan, duk da dai matar shi ce ta sunna, baya son irin wannan halayyar nata, domin ita nata matsalar ba ta da kamun kai ko kaɗan. Abin da ya fara fahimta ga halayyar ta kenan, irin wannan hali nan ya fara tir da ire-iren waɗannan mata. Sai kuma bayan Abu Sultan ne ya sa shi ya faɗa a tarkon so, inda yake fahimtar wasu abubuwa daga halayyar ta wadda ba su masa ba. Abu guda ne dai da ya fahimci tana kula da duk wani buƙata nashi, ya fahimci tana kula da duk dokan da ya sa mata. Sai da ya gama kintsa jikin shi ya koma kan kujeran da ke fuskantar gadon ya zauna, ya jawo system ɗin shi mai fuskantar juna yana aiki. Take ce mai gaskiya na yaba da halin waɗannan ƙannen naka. Dan murmushin jin daɗi ya har zuciyar shi tace sai dai ita Amal akwai ta da ɗan jan aji, ba kamar Fadima ba, domin kuwa duk kusan hiranmu da Fadima muka yi shi. Ai halin su ba ɗaya ba ne, suna da bambanci sosai. Da irin wannan kisa ta yi ta jan shi a kanmu domin ya saki jiki, inda ya saki ran shi cewa matar shi na son ƴan uwan shi, ba za a samu matsalar komai daga gurinta ba kenan a kansu. Tafiya take cikin sauri, amma tunani ne ya addabe ni. Tafiya nake kai, tunani ne ya addabe ni. Agogon hannuna na duba, na ƙara kai kallo na ga ƙaton agogon da ke makale a bakin department ɗinmu. Tabbas na yi latti har an kusan shi rufe shiga class ma, domin ƙa'ida sai hakan ɗin. Da sauri na ƙarisa isa class ɗin daidai lokacin da malamin zai shiga. Guri na samu na zauna game da tagumi, domin gaskiya komai ba na fahimta daga lecture ɗinmu na yau. Gashi kuma Salima bata shigo ba, kasancewar mijinta ya zo ganinta. Bayan tashi ne ban tsaya jiran komai ba, kamar yadda muka saba yi idan mun tashi za mu tsaya mu jira 'yan uwanmu don fahimtar junanmu tukunna. Tasi na tare zuwa gida, bana son na wahalar da Yusuf ya zo ya kai ni kuma ya dawo ɗaukan su Salim. Ina sauka na ciro kuɗi zan miƙa wa mai tasi, muka yi arba da Sharif wadda motar su ke shigowa kwanar gidanmu a hankali. Yana bayana a zaune shi da Aziza yana baya kai. Tun shigowar motar ya yi min wani mugun kallo, a haka na ji wani irin yanayi. Zai shige gida, cikin tsawa ya kira sunana. Cik na ja na tsaya wuri guda.
Ina kika fito? Cikin rawar murya na ce mai daga makaranta ce. Ina Yusuf yake da bai je ya ɗauko ni ba har na shigo tasi? Na ɗaga ido na waɗanda suka yi ja kaɗan na ce ba na son ya wahala ne, ni ba ni da lafiya ne yasa yau na dawo, na bar su ne su Amal, sai an jima Yusuf ya ɗauko su. Ya bi ni da kallo ya ce wa matar nashi ta fito motar ta shiga ciki yana zuwa. Ta fito daga motar ta je ciki. Duk da ranta ya ɓaci amma haka ta dake ta nuna ma babu komai. Ta bi ni muka shige cikin gida tare. Na faɗa mai na rage nauyin kayan jikina, na fito daga ni sai dogon wando da riga mai yar guntun hannu daidai iya damtsin hannuna, kaina na sa hula baka. Inda take zaune tana waya tana shan kamshinta ne wadda ya kara da falon kamar ba mace ba. Abinda na haɗo mata ne cikin tire na zo na ajiye mata gabanta, na juya na ba da baya da ido ta bi ni da shi har sai da na kai saman kujera na zauna, na ɗora ƙafa guda kan guda, na taushe kaina na ƙasa. A zuciyarta ta ce wannan yarinya Allah ya yi halitta ba kaɗan kaɗan ba, jita kamar ita ta yi kanta, ‘yar ƙarama da ita amma komai nata cif cif, gwanin ban sha'awa wallahi. Wannan dai na san cewa na isa haihuwarta da ban yi aure haihuwarta, da a ce ban bar ƙauye ba aure aka yi mini da wuri, gaskiya zan iya haihuwarta. TV na kunna mata tashar Larabawa suna wani fim na ban dariya. Ganin da na yi ta gama wayan ne yasa na ce mata ga abin sha ta sha kafin a gama abinci. Dan murmushi ta yi kafin ta ce a ƙoshi ma nake, ke dai kawai sai zuwa anjima. Ban kwashe kayan ba, na bar shi a gabanta na mai da hankali na ga TV. Da na kula babu wasa mai daɗi ne yasa na fara bata labarin wasu a hankali. Ina ɗan mata bayani amma kaina yana saman kujeran da nake zaune. Hausa na dariya yake bata, ji take kamar Larabci nake yi ba Hausa ba. Ta ce min na taɓa zuwa Najeriya. Kafin na bata amsa aka turo ƙofar falon tare da sallama. Na ji kunyar yadda ya same ni babu kayan kirki a jikina, don inda na san cewa zai dawo da ban fito haka ba falon ɗin. Ganin da na yi daga ni sai yar sai ita ne yasa na fito a haka. Almustapha zai shigo ɗauke da ledar, ya yi sauri ya tare shi ya karɓi ledan da ke hannun shi ya ce ya koma wancan ɓangare na su Salim ya jira shi. Sai dai jiya kamar zai ɗan daki Aziza. Wayo Allah, kamar zai ɗan daki Aziza da ledar da ke hannun shi cikin sigar wasa sai ta ɗan noke jikin jin kunya. Ganin suna wasa da juna ne yasa na yi niyyar barin falon. Da hannu ya nuna min na zauna, na koma na zauna akan kujera. Magani ya ɓare a hannun shi, ya ɗan kalli inda Aziza take ce mata ta zuba mini drinks a kofi. Dama wadda na kawo mata yana nan ban ɗauke ba. Ta tsiyaya min ta miƙo mini tana wani murmushin ƙissa. Maganin da nake sha ne na hana ni ciwon mara ya kawo min ashe. Da mamaki na karɓa, dole zan watsa a bakina. Ya miƙo mini juice ɗin na ya ce na haɗa da shi. Ya miƙo min leda mai ɗauke da pad har kusan sinki uku. Kunya ya kama ni, na rasa inda zan sa kaina don nauyi duk abin da ke faruwa. Aziza na kallon mu da mamaki, dan dai bata ji an ce mai ga abin da ke damuna ba. Cewa kawai na ban da lafiya shine kuma ya juya zai so min wannan kaya. Sai da ya ga na sha maganin sannan ya tashi ya koma inda Aziza take zaune. Ya zauna dab da ita yana mata magana ƙasa ƙasa, murmushi kawai na ga tayi. Wadda ya miƙe tare da faɗin sai sun dawo kenan cikin Hausar shi da bata ƙware ba irin ta Hausan Kanuri. Idona na ga TV, zuciya na na wurin balaguro. Mamaki nake, ashe Sharif ya iya soyewa. Ita dai wannan da alama ta fi Nafisa farin jini gun Sharif, domin Nafisa ko kwatankwacin haka bata samu ba. Muna haɗa ido da ita muka sakar wa juna murmushi, ta ce min amma dai yayanki na son ki da yawa, gashi ya san time ɗin period ɗinki. Ban ba ta amsa ba, dariya kawai na yi. A nan dai inda nake zaune nauyi ne nake jin wani yanayi a haka saboda maganin yake mini bacci nake ji. Sharif ne da ya same ni a kwance kan kujera, na dunkule waje guda ina bacci a hankali na a kwance. Ita ko Aziza tana chatting da Hindu, tana mata irin nuna mata kayan da ta yi oda daga can. Kallon tausayi ya min zai ke kamar ya ɗauke ni ya kai ni saman gado a ɗakina. Ya san cewa idan na tashi jikina zai min ciwo a haka. Maman Umar ya kira ya ce ta zo ta tada ni zuwa ɗaki na kwanta. Wayana ya ɗan yi ƙara kafin in farka daga bacci. Ya ɗauki wayan ya yi hanyar waje da ita. Aziza a hankali bai kai hankalin Aziza bai kai gare shi ba, tana chatin da Hindu. Kallon sunan mai kiran yayi, ya ga na rubuta Alnur baro baro. Ya maimaita sunan a hankali, Alnur. Ya danna picking Kafin wayan ta ƙara katsewa ya sa a kunnen shi ba tare da ya ce hello ba. Muryar Ali Baba ya je yana cewa, "Sweet sahiba, mun gama meeting, gashi nan zan taso, jirgin mu zai tashi." Ji yayi kamar ya hurga wayan a ƙasa ta ratsa ta faffashe don takaici. Wato ashe da ya hana ni kula da Ali Baba sai da na kula shi. Amma Ali Baba ya kai katon shege, ji yayi kamar a fili yake ya shaƙe shi don takaici. Nan da nan na bare barin suka haura sama. Jin shirun da Ali ya yi ne ya sake cewa, "Hello, hello." Muryar Sharif ne ta da take ta kama da na zaki ya ce, "Kai dai ɗan iska ne, na sha faɗa maka cewa ka fita hanyar yarinyar nan tun farko ka ƙi, to tana da aure a kanta, in ba haka ba zan iya halaka ka." Yana mai kashedi cikin kakkausar murya. Ali Baba ya kalli wayar tamkar Sharif yake kallo. A fili ya ce, "Lallai ashe za a ji mu da kai kenan, Ahmad Lawal Zanna. Ban taɓa son abu na yi saurin janyewa da sauri ba." Abincin da bai ci ba kenan a ranar saboda ɓacin rai. Nan ya sa namban Ali Baba a blacklist. Kamar yadda ya bani wayana, ji yake yi kamar kar ya bani kuma, ya ce to bari dai kawai ya mayar min da shi tunda ya yi blocking na line, ai zai ma kama ni nan gaba in dai ban daina ba. Abin da ban sani ba, duk layukan Ali Baba guda uku ina da su a wayana. Amal ne ta dawo cikin fushi domin na bar su a school ba tare da na jira ba, kuma Yusuf ya ce ba shi ya ɗauko ni zuwa gida ba. Maman Umar ke faɗa mata cewa ban da lafiya ne na dawo da wuri yau. Sharif na can kan kujeran dining yana magana da William a video call. Wurin shi ta wuce kamar ba bata ga Aziza ba. "Yayan mu, sannu da aiki." A hankali ya ɗago ce mata ya ce mata bai ji ta gaida Aziza ba. Cikin turo baki ta ce, "Na gaishe ta, bata dai karɓa min ba ne." Murmushi Aziza ta yi mai nuna da magana a gaba. Sai da suka ci abinci suka huta tukunna. Sharif yana nan a gidan yana ta aikin wasu takardu masu yawa. A hankali ya tambayi Amal da Salim gefen shi cikin yaren Kanuri ba tare da ya ɗago kan shi ba, ya ce mata, "Tun yaushe na fara waya da Ali Baba?" Gaban Amal ya faɗi da jin wannan tambayan da ba su taɓa zaton jin haka daga gare shi ba. Cikin rashin gaskiya take gaya mai cewa bata sani ba. Abin da yake yi ne ya ɗan bari ya ƙare wa Amal kallo da ido na wani lokaci, ya ce mata wayan da ya bugo mata yau har yana ce mata a gaida ke ba gaskiya ba ne kenan? A hankali ta ce, "Gaskiya ne, ko ni dai ta faɗa min, na dai ki sauraron ta ne kawai. A yi haƙuri, ba za a ƙara ba." Kafin ya yi wani magana su Umar da Aisha suka dawo daga school cikin uniform ɗinsu, jallabiya ce fara ta maza da mata baƙar jallabiya, duka kusan haka uniform ɗinsu na ƙasar yake. Direct gurin Sharif suka nufa suka yi musabaha cikin murmushi da murna dan ganin shi. Sharif na son yaran nan sosai, inda ya je yana son su, duk lokacin da ya gansu yakan ji kamar ma a ce shi ne mahaifinsu. Wasa ya da su kafin su je ciki, ya nuna musu kulawa. Tun da muka zo ya sa Yusuf ya sa su a wata makaranta da ke unguwarmu. Hakan da ya ne ya sa yaran da ni da uwarsu duk muke matuƙar mutunta Sharif ɗinmu matuƙa. Muna matuƙar jin daɗi domin yana da ƙoƙarin kula da duk wadda ke ƙarƙashin shi. Salima ne ta zo da mijinta domin ya gan mu, ya mana godiyar ɗawainiyar da muke yi da matar shi, domin duk wani kula da juna da muke ta faɗa mai da ita. Ya yaba da hankalinmu sosai tun ma bai gan mu ba. Nan suka zauna a falo da Sharif suka yi hira na gida Najeriya. Da maraice Lis na farka daga bacci, ganin da na yi Salima tana nan ne yasa na yi mamaki har ƙasa. Gaisuwar mu ta 'yan Najeriya na yi mai da mai gidan nata kamar yadda kowa ke faɗi wai ban iya Hausa ba. Muna ta hira sai kawai na ga kamar Aziza a matse take da zama a gurin, tana yamutsa fuska kamar mai jin warin mutane. Na ce mata ko za ta ɗan shiga daga ciki ne ta huta ne? Ta ce mini a'a, don dai duk ta matsu ne kawai su wuce. Ashe tun ɗazu take mai test a waya akan su tashi su tafi, tana son su je ta je ta yi wanka. To ya fita daga batunta kamar bai ji ta ba. Sun yi musayar namba da mijin Salima, inda Sharif ya yi mai alkawarin in ya shigo Najeriya zai same shi insha Allahu. Daga haka suka yi sallama da mu inda suka nufi masaukinsu domin duk Aziza ta gwada mai ta gaji. Ashe duk hiran da ake, Sharif yana nan yana ta hararanta domin ya rasa mata inda zai bullo mazancen ne kawai. Bayan wucewansu ne Umar ya ɗauko mini wayana in duba, kusan miss call huɗu na gani a layin Etisalat ɗin Ali Baba. Na yi mamaki da bai kira da ɗaya layin da ya saba kira ba.
Kiran shi ne na ce mai ya bari zai ya kira ni. Ya ce tun da zai yake kira na don sun ɗan sauka daga wata ƙasa a huta ne, amma insha Allahu ya kusa tasowa. Zan kashe waya na ji muryar shi yana ce min, "Fadima, Ahmad yana gidanku har yanzu ko ya wuce?" Da mamakin yadda ya san cewa yana gari ne yasa na ce ya fita, sun tafi inda suka sauka. Da sanyin murya ya ce min, "Ya aka ya ɗauki wayanki?" Da mamaki na ce, "Ya ɗauki waya na fa, ni ina ma na ga wayar yanzu ta dawo." Dan murmushi yayi har ma ina jin ta, yace mun yi waya da shi ɗazu ta waya na, in dai bari ya zo zai min bayani. Muka yi sallama ya kashe waya. Babu shiri na ce ma Amal, wai Sharifi ya ɗauki waya na ne har sun yi magana da Ali Baba? Cikin halin ko kula ta ce, me yasa ma na ajiye wayar inda zai gani? Na faɗa mata yadda muka yi tunda na dawo gida na yi bacci na bar wayan a falo inda ya ɗauka. Amma kuwa duk dai abin duniya ya ishe shi, ta yaya Ali Baba ma ya samu karɓuwa a wurina? A iya sanin da ya mini dai, ni mace ce mai matuƙar kamun kai da sanin mutunci na ya mace. Gashi Ali yana son cutar da ni. Bai kai ƙarshen tunanin ba, wayan shi ta yi ƙara. Ali Baba ne ya kira. A sanye da girmamawa suka gaisa, inda yake bayani daga ɗaya shashin. Abba ya ce mai, ya aiki da jama'a? Kai, Abba ne ya kira shi fa, ba Ali Baba ba. To babana, ina nan dai ina ma tuni kan matarka, ka yi haƙuri ka ɗauki abinka tunda ta gyara halinta, duk wani mugu rayuwa ta daina. Ahmad ya shiru yana sauraron shi. Cikin hikima da kwantar da murya yake faɗa wa Abba cewa ya ƙara aure. Abban ya yi shiru na wani lokaci, can ya ce wa Sharif, "Babana, ka yi aure ba tare da sanin mu ba kuma? Abba, ka yi haƙuri, auren ya zo mini a bazata ne." Shiru kawai ya yi tare da cewa, "To shikenan, Allah ya sa alkhairi." Ya amsa a hankali da cewa amin. San ya ce, "To yaya makomar ita Nafisa ɗin yake yanzu?" Dan shiru ya yi tukunna ya ce, ya ita Nafisan ɗin? Dan shiru ya yi tukunna ya ce, "Yana nan Abba, zan zo in sa a gyara mata gida a Abuja ta zauna a can, don yanzu kusan aiki na zai dawo Najeriya. Daga nan suka yi sallama da abban shi. Abban ya shiru yana kallon wayan tare da tausaya wa ɗan nashi saboda sanyin hali da sanyin zuciyar shi. To wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, aiki sosai da sosai Sharif suka yi a garin nan, domin kuwa kamfaninsu da Abu Abdullah ya girma sosai. A kusan duk manyan biranen Sauriya sun kafa ma'aikatarsu. Bayan kwana 2 Aliyu ya zo gurina, lokacin Sharif ya wuce washe gari kenan ya zo. Na masa komai da komai na tarban bako ni da Amal, inda muka tsara komai yayi kyau. Muka sa kaya irin na matan Faris. Sai wasu set ɗin sarƙa da ya kawo min kai tsaraba kai da ya kawo mana masu tsadar gaske. A falo muka sauke shi, inda ya samu tarba mai muhimmanci daga gun maman Umar. Duk kunya ya lulluɓe ni, tunda nake ban taɓa tarban saurayi da sunan soyayya ba, gashi wai yau ne ce aka zo hira wajena. Cikin dakiya da daurewar zuciya nake duk wani abin da nake a dubirbirce. Da gudu gudu kowa ya watse ya bar falon, aka bar ni daga ni sai Ali. Shiru ne biyo baya kaɗan, kaina na kan wayana ina dannawa. Jin shirun ne yayi yawa ya sa na ɗan ɗago kaina domin na gama yake. Muna haɗa ido da shi, a zaune yake ya ƙura min ido yana ƙara min kallo. A zuciyar shi yana yaba komai nawa, ya masa yadda yake burin ya ga ya mallaki mace haka. Daɗin daɗawa ga shi ƙarama da ni sosai, don yanzu haka ban fi 17 ba yake gani. Kunya ce ta kama ni ganin kallon da yake min. Tambaya na yake ce min ya ya ga na yi shiru da irin tarban da zan masa kenan duk zumuɗin da nake yi. Da sauri na ɗago kaina na kalle shi, sai kuma na kawar zuciyata da mamakin shi. Na dake na ce mai cikin murya mai jan ra'ayi da ɗaukar hankali wadda ni kaina ban san na iya ba, na ce, "To wani irin tarba kake buƙata wadda ya fi wannan daɗi da na yi maka?" Matsowa ya zuwa kujeran da nake ya fuskance ni, ya ce mini, "Look Fadima, ina son ki san cewa aure nake son yi da ke very soon, ba da daɗewa ba. Ina son ki faɗa min gaskiyar da ke zuciyanki, domin kin san yanzu ni ba zan ce zan tsaya wani wasan soyayya ba. Idan kin amince, zan ga Ahmad ya kai ni wurin iyayenki in gabatar da kaina gare su." Ya ƙarshe zance yana mai komawa kujeran shi. Ya ɗan jinginu yana nan ya makari da bayan kujera, ya kura min ido alamar jiran amsa ta. Jin shirun ne yasa shi ya ƙara ce mini, "Ke nake sauraro, ba na son zuwa wurin Ahmad ba tare da na ji ƙwaƙwaran magana a gare ki ba. Sauraron ki fa nake yi."
Na tsinkayi muryar shi cikin kunnuwa na, ban san lokacin da na ɗago kaina ba muka haɗa ido. Na sakar mai da guntun murmushi. "Kina nufin ki ce min kin amince kenan ko?" A hankali na ɗaga masa kai alamar eh, da mamakin wannan saurin amincewa da na yi yake yi, don bai ɗauka abin zai zo mai da sauƙi haka ba. Ajiyan zuciya ya ɗan tsinki inibin da maman Umar ta ajiye mai a plate, ya tauna abin a hankali. "Ya aka yi ranar?" Na ajiye waya na Ahmad ya ɗauka. Murmushi ne ba tare da na bashi amsa ba, na ce a hankali, "Lokacin ban da lafiya ne." A cikin mamaki ya ce min ciwo na yi shine ban faɗa mai ba. Haka muka ɗan yi hira jifa jifa cikin rashin walwala. Sai yamma likis muka yi sallama zai tafi, ya ce muna ba kwana zai yi ba. Har bakin motan da ya zo da ita na raka shi da kulawa da kewar juna muka yi sallama, inda yana riƙe da hannun Aisha wacce ke ta ɗan ƙoƙarin in sake ta ta je ta ɗan yi ta yi wasa. Muryar Ali ce ke ce min, "Can I trust you, Fadima?" Na kaɗa maya kai a hankali. Ya ce, "Shikenan, duk rintsi za mu shiga, duk rintsin da zan shiga da Ahmad, kada ki sai kin janye zancen auren mu ne da ke nan gaba." Ya haɗa hannunsa biyu alamar roƙon abu, ya shiga motar shi yana ɗaga mini hannu. Cikin shauƙin so da ƙauna muka yi sallama da juna. Sai da motar shi ta ɓace min daga gani sannan na yi ajiyar zuciya na koma cikin gida. Ina shiga na iske Amal tana waya da waya a hannunta. Fuskanta kaɗai na kalla na san da magana. Daga inda take tsaye na nufa cikin damuwa nake tambayar ta lafiya na ganta haka. Bata min magana ba sai da ta zauna sannan ta miƙo mini waya na a hannunta. Na karɓa ina kallon wayan da mamaki na sai ka ce zan fahimci wani abu a wayan. Wuri na samu na zauna a kusa da ita kaɗan don na san cewa da magana a yanayin da na ga Amal a ciki. Fuska a ɗaure ba tare da ta kalle ni ba ta ce, "Yaya ne ya bugo waya? Kin san idan ya bugo zai tambayi kowa a bashi su gaisa." Na ce mata, "Haka ne, ya tambaye ni kina ina, na ce mai kina bacci. Ya ce ba gaskiya ba ne, ban taɓa ganin kin yi bacci a irin wannan lokaci ba. Sai min yi kina waje tare da Aliko." Shiru na yi kafin na bashi amsa ya katse wayar. Wani irin yanayi na ji, sai kuma a ƙarshe na ce, "To meye ma na ɓoye-ɓoye a ciki tunda dole zai sani?" Na tuno da irin gargaɗin da ya mana kafin mu zo karatu. Na ce, "To idan har ya fitar da ni, ai Ali zai iya ƙarasa ni ya biya min kuɗin karatun na ƙarisa abina." Amal ta ƙura mini ido tana kallo na cikin nazarin abin yi, ta ce, "Gaskiya Fadima, yadda kika bari har san Ali ya shige ki baki kyauta ba. Kin san cewa yayanmu yana da nasihan da ya mana kar mu yadda mu kula kowa sai mun gama karatu." Tunda ta fara magana bakinta na tsurawa ido har ta ƙara zancen ta. Ganin kallon da nake mata nesa ta fahimci cewa na yi nisa a cikin tarkon son da na faɗa. Ta ce, "Shawara ɗaya da zan baki shine matsayina na ‘yar uwarki kuma mafi kusanci da ke, ki bi a hankali. Tunda kika ga yayanmu ya nuna ransa baya so, to ki daina. Shi namiji ne kuma tare yake da shi, ya san halin Ali, ya san waye Ali, kin ga ba zai cutar da mu ba." Tagumi ne da hannuna ina kallanta. Ta ci gaba da faɗin, "Namiji fa abin tsoro ne, don haka ki bi rayuwa a hankali. Yanzu ne muke daidai lokacin da ya kamata mu san abin da za mu yi." Magana kawai take ne kuma jinta nake yi don na yi nisa. Ta lura ne hakan, ba wai ma yadda da zancenta nake ba. Don haka ta tashi ta yi shigewarta ta bar mini falo. A haka dai na ji baki ɗaya ban ji daɗi ba. Hutu muke yi ba wai karatu ba. Daga baki ɗaya na shige gida. Tun jiya nake cikin rashin walwala saboda maganganun da muka yi da Amal. Maganar da ta sa ni a damuwa kenan. Gaskiya ina son Ali, amma kuma maganar Sharif da ya yi min ta yi min tasiri a zuciyana sakamakon taimakon da ya dinga yi mini. Ba cutar da babu cutarwa a rayuwar shi a zaman mu. Don haka menene shin idan na ƙi bin maganar wanda yake kamar uba a gare ni, ban yi butulci ba kuwa? Ai na yi butulci idan har ban bi umarnin shi ba. Hakika ba zan so in kasance butulu ba. Ƙarar da waya na yayi ne domin farfadowa da na yi daga tunanin da nake. Gabana ne ya faɗi. Na san cewa Sharif ne yake kira tun da dai tun jiya ba mu gaisa ba, wadda a kullum dole sai ya gaisa da kowa daga cikin mu domin jin lafiyar mu. Sunan Salima ce na gani tana kira na baro baro. Sai da na yi ajiyar zuciya na ɗaga, ita ce ta ce mini mu fito mu tafi masallaci domin mu samu jam'in Juma'a yau. Da sauri na tashi na shirya domin sam na manta da cewa za mu iya makara idan mun wuce 11 rana ba mu fita ba. Ba mu ɗauki wani lokaci ba na gama shiri na fito tsaf. Ɗakin Amal na nufa, ita ma cikin shirinta na same ta, duk da dai tun jiya sama-sama muke da ita.
Maganganun da muka yi da ita ne, ganin da ta yi mini ne yasa ta miƙe domin ta san inda za mu je. Da kafa muke tafiya zuwa sallar Juma'a. Kuɗi na ɗauka da za mu fita. Da sauri muka iske ta a wajen haraba, duk da jama'a ne a zazzaune suna jiran lokaci. Har cikin masallaci muka wuce, muka samu wurin zaman mu a ɓangaren mata. Mun ɗan zauna ne na fita waje domin saboda na tabbatar da mun samu gurin zama ne na shige. Wurin da muka je wurin sai da alkama na tafi, na sayi mai yawa da hannuna, na yi ta watsawa tattabaru a masallaci, wadda alkaman nan na watsa ta sadaka ne akan ina biɗan sauƙi ga lamurana. Bayan na gama watsa musu ne na nufi hanyar toilet na ɗauro alwala, inda na dawo inda muka samu gurin zama. Umar da Aisha da su muke tafiya masallaci, don haka don kula da abincinsu da shi muke zuwa kulansu. Da daddare muke barin masallaci. A haka aka idar da sallah, inda aka yi la'asar muna zaune, kafin magariba muka tafi ziyara a cikin wurin a Rauda. Muna dawowa muka je harabar masallaci domin idar da sallah, inda muka samu hanyar fita. Muna nan a zaune aka fara buɗe lemar harabar masallaci, inda aka fara feshe ruwan almiski da sanyin na'un. Muna nan har aka tashi, muka ga Salima ta shiga gidanta, sannan muka kama hanya namu gida. Dab da za mu shiga kwanan layin gidanmu ne kiran wayan Sharif ya shigo mini. Na miƙa wa Amal wayar, ta karɓa tare da sallama, nan ya shaida mata cewa zai dawo Saudiya gobe insha Allah. Mu ma yana son mu haɗu a garin Makka gobe gobe, hutu muke yi. Duk da ina son zuwa Makka, sai yau na ji baki ɗaya ban ji daɗin hakan ba a raina, saboda irin gudun haɗuwa da Sharif da nake ji. Tun da safe muka bar garin Madina zuwa Makka. Kallon dajin kawai nake, wadda har kullum ina ni ina na gani san tafiyan da muke a mota, sai kawai na ƙara jinjina wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam tare da masoyin shi Abubakar. Allahu akbar. Hakika abin yayi nisa matuƙa. Wannan tafiya da muke a mota fa tun daga safe har la'asar, amma wai manzon Allah da kafa suka yi wannan tafiya daga Makka zuwa Madina, sai kuma raƙumi suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allah mai girma. Amal ne take ce mini idan muka isa mu je mu yi umura kafin mu je gida, tunda Sharif ya ce daga Malaysia zai taho gobe, kin ga kafin ya iso mun sauke nauyi. Kai na ɗaga mata, na san cewa wannan tafiya na dole ce kawai. Muna shiga gari kuwa muka je muka yi umura. Shekara 1 da wata 9 kenan rabonmu da garin Makka. Kallo kawai nake na garin ko ina cikin jin daɗi, da na tuno da wasu abubuwan da suka faru da ni lokacin da nake ƙarama da na zo garin. Na limshe idona tare da tunanin ƙawa ko yaya ta Ruƙayya, ‘'yar uwata, masoyiyata mai ƙauna ta tsakani da Allah. Hawaye ne masu zafi suka zubo mini a fuska na ta idona, na goge su, sai kawai na ji raina yayi baƙi ƙirin. Nan da nan kewar Ruƙayya ya dawo min sabo a filin zuciyata. Ko sau ɗaya ban taɓa tunanin cewa kuɗina yana gurin Ruƙayya ba. Iyaka ta dai ina mata fatan Allah ya sa ta samu ta tsira da kuɗin nan ba a karɓe ba. Gidan Sharif yana nan yadda yake nan inda muka bar shi. Tunda muka shiga na wasu ‘'yan na ga wasu baƙin fiska a gidan waɗanda ban saba gani ba, ba ma na da ba ne. Ina murna da yau zan ga su Yumma da su kai na da Mari hajiyanmu. Duk dai fushi zan yi tunda ko sau guda ba su je sun duba ni ba, amma duk daɗe wannan da na yi ko waya babu. Jakunkunan mu aka shigar mana cikin gida, har ma da na su maman Umar muka wuce. Muna jin daɗin zama da ita. Mata ce mai sanyin hali da sanin ya kamata, ba ta yadda ta saɓa wa kowa daga cikinmu. Idan kuma ta ga za mu yi abin da ba daidai ba, za ta tunatar da mu. Ɗakina na faɗa tunda muka zo, na shige abina, na je na yi wanka, na ɗauro alwala. Bayan na yi sallah ne na ɗan zauna a gurin ina tunani. Daga nan kuwa na tashi domin in je in gaida hajiyarmu da su yumma, tun da je su ba su zo sun tarbe ni ba. A hankali nake tafiya cikin wani irin yanayi. Dogo riga na sa mai kama da sil, yana ta shauƙi da wayo Allah da shining. Ina zuwa shashin ɗakunan su na yi turus, wadda wurin ɗakunan ɗin na ga a rufe, babu alamar akwai mutane a ciki. Na ƙarisa wurin ƙofunan ɗin, na ga alamar an daɗe ma ba mutum a ciki, duk wurin yayi datti da yanan gizo-gizo. Hakan bai ishe ni shaida ba, sai da na tura ƙofar na ji a buɗe.
Gabana ne ya faɗi wani irin dam dam dam. Ganin yanayin da wurin yake, tafiya nake kamar zan tashi sama dan sauri. Tunani nake a zuciyata, ina hajiyanmu da su Yumma, ina ƴan uwana, ina gata na? A falo muka yi kicibis da Sharif da Salim. Ganin da ya min cikin tashin hankali ne ya san daga inda na fito. Cikin ɗaga murya, muryar da ban taɓa jin shi da ita ba yau, yana magana da Larabci. Mutanen nan da yana min magana, na fahimci hakan da sauri. Na ce, "Ina hajiya na da ƴan uwana suke?" Ido ya ƙura min kamar wadda ba zai min magana ba. San yayi magana da murya mai taushi cikin nutsuwa yake ce min, "Gaisuwar da zaki min kenan, ko kuma shine karatun da na tura kiki koyo?" Na huta a nan, sai mun haɗu a na gaba. Ba tare suke ba.